Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanar da zarar mun ɗora. Yawa masu albarka, muna da wasu shafuka. Akwai shafin mu na Facebook mai suna Shafi'u Sani Garba, da shafin mu na TikTok wato Shafi'u Sani Garba, da Twitter shi ma Shafi'u Sani Garba, da Instagram shi ma Shafi'u Sani Garba. Kuma duka muna yin sharing ɗin videos ɗinmu da kuma magunguna, muna tallata magunguna mu a wa'annan shafuka masu albarka. Yawa masu albarka, kamar yadda ne muku alƙawari, insha Allah ta'ala sati na gaba, wato sati 8, za mu yi magana akan dai maganin ciwon ciki, yadda za a haɗa maganin ciwon ciki. Su ma makawunat, za a samu ruwa wato giram 500, sai kuma za a samu citta bayan an kankare ɓawonta. In ma za ta yi wahala, za a iya samun garin citta, shi kuma za a samu giram 15. Sai a samu lemun tsami, a matse ruwan lemun tsami ƙwaya ɗaya. Kun fahimta? Yadda za a yi amfani da shi, yadda za a haɗa shi: yaskunul ma'u summa yudafu ilayhi zanjabil. Wato bayan an tanadi wannan ruwan da muka yi magana, sai a zuba shi a tukunya, sai a kawo wannan garin cittar da muka yi bayani, sannan sai mu haɗa mu dafa. Idan muka dafa, za mu bar shi ya samu minti 5 zuwa minti 7, sannan mu sauke. Bayan mun sauke, sai mu zuba wannan ruwan lemon tsamin, wato ƙwaya ɗayan da muka matse, sannan sai mu sha. Insha Allahu ta'ala, kowane irin ciwon ciki ne, da izinin Allah za a samu lafiya. Yan uwa masu albarka, wannan shine dai a taƙaice abin da ya shafi wato matsalolin ciwon ciki kuma ciwon ciki kai tsaye. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta dai a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Muna kuma Nigeria, Kano State, a kasuwar Tarauni. Muna da shagon mu yana nan, wato Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex da ke kasuwar Tarauni. Yan uwa masu albarka, ba za mu gushe ba, muna ci gaba da tallata muku magungunan mu, saboda mutane suna ta damu mu, suna tambaya, "Malam, magungunan da kuke haɗa kuna ba da sari?" Eh, alhamdulillah, muna haɗa magunguna kuma muna ba da sari. Magungunan da muke ba da sari sun haɗa maganin basir, ulcer, maganin sanyi kowane iri ne, maganin asma, typhoid da malaria, na ƙarfin maza, hawan jini, ciwon shuga, kansa, ciwon hanta da dai sauransu. Muna ba da sari, kuma duk inda mutum yake za a iya tura masa saƙon maganinsa cikin aminci, shi ma ya je ya baje hajarsa, ya samu nasa shi ma alkhairi. Amma yan uwa, jan hankali, idan an tambaye ka abu, in kana da shi kana da shi, in baka da shi baka da shi. Mu ji tsoron Allah. Sannan yan uwa masu albarka, ba za mu gushe muna ci gaba da tallata muku mashahurin maganin namu da muka sanya masa suna wato Masturbation Cleanser Basket. Wannan magani yana matuƙar tasiri sosai akan abin da ya shafi matsalolin da istimna'i yake haddasawa mutum a jikinsa, al'aurarsa, ruwan jikinsa, yake ba shi kariya dangane da abin da ya shafi ƙoda. Kun san yana taɓa ƙoda, istimna'i yana taɓa hanta, yana zuƙe ruwan jikin mutum, yana kawo depression da dai sauran cutukan da lokaci ba zai ba mu damar wato mu faɗa ba. Duk da dai sau da yawa masu bibiyan mu duk mun yi bayanai akan abin da ya shafi wato abin da ya shafi matsalolin istimna'i. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suka shiga cikin wannan yanayi Allah ka fitar da su, wanda suke sha'awar shiga Ubangiji Allah ya kare su, Allah ya kare mu baki ɗaya. ‘Yan uwa masu albarka, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala sati na gaba za mu yi magana akan abin da ya shafi, wato sati na 9 za mu magana akan abin da ya shafi maganin ciwon kai, maganin ciwon kai insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.